To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka a daidai wani lokaci. Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida, Asma'un Lungu Sako, Asma'un Makoda, Asma'un Karaye, Asma'un Birnin Kudu. Gani yau Allah ya kawo ni inda muke tare da sabuwar bazawara, inda za mu tattauna akan mu ji kaddararta ko gangancinta. To masu sauraro, kamar yadda aka sani, ku ne dai alƙalai, ku kuke tantancewa, mu dai namu mu ɗauko muku. To a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne muke barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka, kuma da fatan kin shigo cikin ƙoshin lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
To madalla, kamar yadda al'adar shirin take, mukan ji yadda aka haɗu da kuma yadda abubuwan suka kasance. To shin ya farkon al'amarin da labarin naki ya fara?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai labari na ya fara ne tun daga ƙuruciya. Labari na ya fara ne daga kan wani matashi ɗan unguwanmu ne. To kin san da a zamanin da lokacin muna ƙuruciya ɗin, iyayenmu su ba su damu da a ce wane ɗan wane ba ne, wane ɗan wane ba ne, ɗa na kowa ne.
Duka iri ɗaya.
Eh, duk iri ɗaya ne. To ya kasance irin yana kawo umman mu ruwa. Yana kawo ruwa gidanmu irin na jarka jarka ɗin nan, yana ga ruwa.
Mai ruwa dai, mai ruwa dai.
Mai ruwa ne, eh. To lokacin shi ma gaskiya bai cika shekara 20 ba, bai fi sha ba. To ni kuma lokacin ne ma ina karama, ba zan wuce shekara 14 ba. To yana kawo ruwan nan gidanmu, wani lokacin ma in ya kawo za ta sai jarka shida. To in jarka shida naira 30 ne akan naira biyar biyar. To baya ma karɓar kuɗinsa, sai ya ce, "Umma, ajiye mun." To daga wannan ajiyar sai ya kai wani lokacin 300, kwana 3, kwana 4, 600, sai ya zo ya karɓa. Eh, to ana nan ana nan sai kawai yana zuwa yana sai ya zama ma kamar tamkar ɗan gida. Lokaci lokaci, eh, an saba, ko ba ruwan ya zo kawowa ba, yana iya zuwa haka a hira da shi, in kuɗinsa ma ya zo karɓa haka a bashi ya tafi. To da yamma yana kawo kuma rake a ƙofar gidansu. To ni kuma ƙofar gidan nasu a bayan gidansu gidan kawuna ne, ina yawan bi ta unguwar haka. To haka dai yana zuwa gidanmu yana gani na, har ta kai ta kawo wata rana sai nake gaya babanmu cewar ina so a canja mana makarantar primary, lokacin ina primary, saboda makarantar da muke ba karatu haka. To shi kuma sai yake cewa lokacin yana gidanmu haka, sai yake cewa kannansa ga makarantar da suke gaskiya da akwai karatu. To sai umman mu take cewa to duk sanda za a kai mu zai raka mu, zai raka baban namu, tunda shi bai san hanya ba. To ana cikin haka ya zo ya raka babanmu aka kai mu wannan makaranta, har aka saba ma sosai. Daga nan sai ya zo ya ce yana so na. To da ya zo ya ce yana so na, eh, shi da kansa sai ya rubuto leta irin takarda haka, sai ya rubuto sai ya ce yana so na. Ni ko da na karanta takarda sai ban mai da abin serious ba, ni sai ya bani ma haushi. Abin sai ya ban haushi gaba ɗaya, bana so ma amun magana. To shikenan, to dama ina da yaya ta mace. To wani lokacin in ya zo gurin ta yake zuwa ya kira ta, "Wance ina wance?" Sai ya ce ta ce tana nan kaza kaza. To ita zai ba sako ta bani, ita kuma ma sai ta zame min ma, sai ya zama abin tsokana a guri na, ta dame ni haka a cikin gida haka. To tun ma babanmu bai san zancen ba, tun da ita umman mu ta sani, har shi ma ya zo ya sani, sai ya ce to ai ba na abu ba ne, eh, ai yaro ne mai hankali kuma mai zafin nama, eh, mai neman na kansa, eh, ai ba na abu ba ne ba.
Tunda yana zuwa
To ni kuma lokacin gaskiya ba na so kwata-kwata, ne ba na son shi, kwata-kwata ba na son shi. To har dai zance dai ya fara ƙarfi, ya ce ya zo shi nema na haka, idan ya ce a zo a yi sallama da ni in ƙi fita, in ce a je a ce ba na nan, a zo a ce wance ta zo, in ce ba na nan, har dai umman mu ta gaji take dan kora ni. To in naje kawai abin ne idan ya tambaye ni in ba amsa ba ne kawai dai bana kula shi, sai ya magana 30 ban yi guda ɗaya ba. To ana nan ana nan har abu ya fara nisa. To da abu ya fara nisa, ni dai na ga dai abin kamar iyayena da gaske suke, ni kuma sai nake neman na bijire, bana so. To shikenan sai bana kula shi haka, sai ya kwanta ciwo. To wannan ciwon da ya kwanta, Eh, ya kwanta ciwo wai saboda ni.
Ciwon so kenan?
To wannan ciwon da ya kwanta, ni ban san ya kwanta wannan ciwo ba, sai yayata ce take zuwa take cewa, to dama akwai yar kawun namu da muke kusa da su, tana gidanmu, ta zo irin hutu haka daga makaranta, sai ake cewa za a je gidansu. Sai umma mu ta ce to mu shirya mu je da yamma. To ashe su sun haɗa filan ne za a je a gano wannan, za a bi ta ƙofar gidansu, yana ƙofar gida, ai bashi da lafiya. Suka ce za mu zo mu duba shi har da ni. To ni ban Sani ba. To da muka kama hanya muka tafi dubiyan nan, ko in ce ma dai ni gidan kawunmu dai aka ce za a tafi da ni. To sai aka ce mu bi ta ƙofar gidansu. Muna bi ta ƙofar gidansu sai gashi ya taso. Wai ashe ba shi da lafiya.
Shi actor ɗin nan.
Eh. Lalle aktan soyayya ba. Ya zo shi ya tsaya a gaban mu haka, muka gaggaisa dai, ban nuna mishi komai ba, sai muka wuce. To sai da muka dage da ake cewa ai kaza kaza dai gashi nan, ai gashi har an je an dubo shi da ita kaza kaza. To ni kuma abin bai min daɗi ba, sai na ƙara ɗaurewa. Na daina kula shi. In ya zo gidan ma bana yi kula shi, har ya daina ma kawo ruwan gidan saboda dai ya ce yana so na daina ma zuwa gidan haka, sai dai in ya zo gurina.
Sai dai zance ne.
Sai dai ya zo zance. Ni kuma bana zuwa, sai dai a kora ni ma gurin shi. Wani lokacin tun dai bana zuwa gurin shi, bana son shi dai, har na fara saki dai da ke na ga baban mu ya ɗau zafi akan maganan, yana ta mun faɗa. To ana nan ana nan har muka tashi daga unguwar muka koma wata unguwa. To unguwar da muka koma da nisa, ni kuma a wannan unguwar tamu a nan nake makarantar Islamiyya. To a lokacin ma mun kusa sauka don a kansa a lokacin da muka tafi wannan unguwar da muka tashi, to da shi ma aka kwashe kayan gidanmu da rana muka koma waccan unguwar da muka tashi. To ni kuma ina zuwa wannan unguwar da suke makaranta, haka zai zo dai wani lokacin ya tare min hanya, ya ta taka min haka dai har mu isa makaranta. Tun bana biye mishi dai har na zo na kama biye mishi nima. To zance ya nisa, suka ce za su kawo kuɗin aure. Sai baban mu ya ce inda gaske yake su fito. To shi kuma da ya je irin dai kamar dai shine babba a gidansu da yayarsa mace a lokacin shine babba. Aka zo aka kawo kuɗin aure a lokacin 10,000.
Na auren.
Na auren. Aka kawo 10,000, sai suka ce to idan sun kawo lefe bai fi wata 2 za su saka ba, duk sanda suka kawo lefe. To ana nan ana nan magana tana ƙara ta tafiya, abu ya fara nisa. Duk da dai ni dai har a lokacin gaskiya ni bai kwanta min a raina ba, saboda ni ba na san shi. To kawai dai na ga dai iyayena sun raja a kansa ne, saboda ba na so a ce ko da yaushe an gaya maka baka ji ba, an gaya maka baka ji ba ɗin nan. Kawai dai sai na fawwala wa Allah yinsa, sai na ƙyale. Aka zo aka kawo kuɗin nan, aka ce za a zo a kawo lefe. To wata rana abin da ya fara haɗa ni faɗa da shi.
Shi ɗin.
Shi ɗin. Ya zo shi da daddare bayan sallah magariba. To ni kuma a ranar na yi wanki da rana kan na tafi makaranta. To da aka tashi aka kwashe min shanya ta, irin hadari ya haɗo ɗin nan, sai aka kai min kan kujera. Aka ajiye. To ni kuma da na dawo ne sallar magariba haka, ni ranar ma ban san zai zo ba. Sai na shiga ɗakin mu haka ina naɗe kaya. To ita kuma umma mu tana can ɗakin ta suna kallo, an tada janareto, suna kallon TV. To ga ƙaran janareto ga ƙaran TV. To ya saba in ya zo shigowa yake wani lokacin kansa tsaye. To shi kuma ranan yayi accident a mashin. Gwiwansa haka ya ɗan kwaile haka, sai wandonsa haka ya ɗan nannaɗe shi har sama da gwiwan shi. To sai bai shigo ɗin nan ba. Ni kuma kin ga tunda ni kaɗai ce zan iya shigo, zan iya jin muryan shi. Sai yake ta kaɗa sallama haka a waje. Sai na tashi na je na ce waye, sai ya ce ni ne fa. Sai na ce au kai ɗin yau ba za ka shigo ba ne kake sallama daga waje? Sai ya ce kin ga kafata wallahi faɗuwa ne a mashin. Sai na ce to ina zuwa. To juya wanda zan yi da waya a hannuna sai aka kira ni. To wanda ya kira ni kuma wana ne, a gidanmu ma aka riƙe shi, irin ya tafi irin ganin gida ƙauye ɗin nan, dan wan babana ne. To ni kuma wayar tawa a lokacin ta ci sikirin. Ba zan ga wanda ya kira ni ba, kawai dai in na daga zan yi magana. To sai ban bashi ba saboda ban san wanda ya kira ni ba, saboda wani lokacin babanmu ma yana iya kira, in ya kira nan ba umman mu bai same mu ba.
Sai a kira.
Sai a kira. Sai na juya. To a hakan sai ya shigo gidan namu da wannan kafar tasa da bai yi niyyar shigowa ba.
Deji.
To ni ko na zo na ina ta waya, shi kuma wannan namu abin da yake ce mun, ki ce da umma na kusan dawowa kaza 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 dai muna ta magana ina dariya. To da ya shigo sai ya ce kin kyauta, wato da saurayi kike waya, ni kuma kin ƙyale ni a waje. Sai na ce, sai na yi dariya. To ni ban mai da abin ma yayi mai ɗau ya ɗau zafi ba haka. Ina fita sai na same shi na yi sallama, sai ya ki amsawa. Na gaishe shi ya ki amsawa. Sai na ce to shikenan, tunda babu amfanin zuwa na, na yi sallama baka amsa ba, na gaishe ka baka amsa ba, to ni bari in juya sai da safe. Sai ya tashi ya sha gabana. Na ce to menene haka? Sai ya ce ai yana so ya gaya min ne idan bana son shi kawai in fito in faɗa. Na ce tun sanda nake cewa bana son ka, ai dagewa kai, ballantana yanzu da abu ya zo gargara. Na ce ni ba zan buɗe bakina in ce bana son ka ba Tunda an riga an shirya magana.
tunda an riga an shirya abu.
Na ce kai dai kawai inda akwai abin da yake ranka ka fito ka faɗa. Na ce amma duk abin da za ka yi ka bari ba yanzu ba sai an jima, tunda ni ma yanzu raina ya ɓaci, ne maka sallama baka amsa ba, ne maka na gaishe ka baka amsa ba. Na ce to me zan zauna in yi maka a gaban ka? Ka yi shiru na yi shiru, babu amfanin tsayuwar ma'anan gurin.
Jigun jigun duka.
Sai na juya sai na tafi. Sai ya je shi ƙofar gidanmu ya koma shan gabana, sai ya ce min wance. Na ce na'am. Tunda abin haka ne, in an yi duniya dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zan sake zuwa gidanku danke ba. In kuma ni haifafan unguwa kaza ne, eh, cikin uwata da ubana, ba zan sake zuwa danke ba, sai dai in zo in gaida iyayenki.
Ni
In ni dan halak ne cikin uwata da ubana. Sai na ce haka ce, ya ce haka. Na ce to shikenan. Sai da safe sai na wuce gida. Na je na haka na ci gaba da ayyukana. Kawai ba sai ya kirawo yayata ba, kin ji abin da yake wakana. Sai ta ce to shikenan, kai haƙuri, zan je in ga ya umman mu, za a yi mata faɗa. Sai ya ce to shikenan. Sai ya hau mashin yayi tafiyarsa. Washe gari da ya dawo, kai da kace ba za ka dawo dan ni ba, ko da ka dawo, eh, ko da ka dawo, ko dan ni din ka dawo, da sai ya shigo kaman ba dan ni din ya dawo ba. Kawai da ya ga kanina a waje sai ya ce a je a kira ni. Sai ni kuma lokacin dab da magariba ne, shi ma na yi alwala aka ba kira sallah ba. Sai aka ce yaron ya zo, anti ki zo in ji wani. Sai na ce wani? Ya ce eh.
Shi da ya sha alwashi.
Eh, sai na ce to ka ce mishi ba zan zo ba. Sai umma mu ta ce ya zaki ce ba za ki zo ba, a so kike abubuwa duk su lalace, kaza kaza kaza. Ta kama Bata sani ba tunda ba a gabanta aka yi ba.
faɗa. Wancan abin da aka yi?
Ni kuma faɗan da aka min sai na yi fishi, ban gaya mata abin da yake wakana a ranan da muka yi magana ba. Washe gari sai ya dawo aka yi haka da shi. Sai yake cewa, sai na ce ba zan je ba, ka je ka ce ba zan je ba. Sai ta ce ai kwa sai kin je, ɗauki hijabin ki je. To daman na sa hijabi na haka akan igiya, na shimfiɗa sallah ina jira ai kiran sallar magariba. Kawai da na ja hijabin ma haka yana jan ƙasa, raina a ɓaci, sai na sa shi aka faɗa ta. Ina zuwa sai gashi a daidai kan tudun ƙofar gidan mu ya zo ya tsuguna haka, yana tsugune. Sai ni kuma da na je, gaskiya ne ina da wata ɗabi'a, in dai kai mun ka ci alwashi akan abu har ka ce ba za ka yi mun ba, to idan kai mun ma fa sai na gwasale ka.
To.
Sai na ce Sai na ce to kai da ka ce ba za ka zo dan ni ba, me ya kawo ka?
ba ki karɓa ba, sai kin gwale.
Na ce to sanin da zuwa haifaffen guri kaza cikin uwarsa da ubansa. Sai na ce sanin da zuwa. Eh, sai na da mishi da maganganun jiya. To karab, eh, karab kawai ko yaya tashi ta ji ko umman mu ce ta ji da kanta, to ni dai ban san wanda ya ji a cikin su ba. To kawai sai umman mu ta ɗau waya sai ta kira baban mu. To shi kuma daman ba shi da nisa gurin aikinsa daga gidan namu. Ta kira shi, ga wani nan ya zo na zage shi.
Zuwan dare ko zuwan rana?
Zuwan shi ma dab da magariba ne lokacin.
Eh, na gane.
Eh, sai kawai baban mu shi ma sai ya hawo mashin sai ya taho. Iya zuwa da na ji ma dirin mashin ɗin sa, na gane dirin mashin ɗin, kawai sai na sa hijabi na. Daman na ce miki ban sa hijabi na a kaina. Kawai sai na sa hijabi na. Yana kafa mashin da ya zo zai wuce, sai na ce baba san da zuwa. Sai ya mun banza. To ni ban san ma daga cikin gida aka kira shi ba. Kawai da ya mun banza sai ya shige ciki, sai ya aiko a kira ni. Ina shiga gida haka, to dama akwai wani icen zogale a tsakar gidanmu haka, ya riƙa kawai ya karye icen zogalen nan ya maka min a goshi na. Eh, kawai sai ni kuma na razana na fito da gudu. Ina fita da gudu, to wannan yayi tawa ita ma akwai saurayinta da aka sa musu rana, shi kuma shi ma zuwansa kenan, ba ma kira ta ba. Eh, sai na je bayan sa na tsaya, yana baba dan Allah ka haƙuri, me ta maka ita da ba ma mai fitina ba, kaza kaza kaza. Kawai ya danko hannuna ya zo ya shige da ni cikin gida. Ya kama duka na.
Da wannan icen zogalen.
Ya kama duka na da wannan icen zogalen, da icen zogalen nan ya kakkarye, ya ɗauki tiyo. Eh, wallahi ya ɗauki tiyo.
Me tiyo?
Tiyo din irin na jan mai haka, na janareto.
Abin zuba mai.
Eh, abin zuba mai.
Na gane. To shi yana da ƙarfin da za a dake ka da shi?
Wallahi eh, yana da ƙarfi sosai mana, roba ce fa.
Kamar abin ruwa na jan ruwa.
Eh, na jan ruwa haka, eh, kamar irin dogon pipe haka na jan ruwa haka mai kawai. Eh, to irin dai dan siririn da zaki ga yan bumburutu suna zuba mai da shi. To wallahi haka ya riƙa shimfiɗa min shi a jikina, ya riƙa duka na da shi a jikina, ya faffasa min jiki. Sai to shi kuma yana nan shi ma a tsaye yana ta bashi haƙuri, haka dai suka zo suka kewaye shi suna ta shi Shi din ya zo shi ya shigo a haka yana dan Allah baba, eh, ana yadda ke ne, yace dan me zan zage shi, ai bai kamata in zage shi ba, ko shi ya zage ni bai kamata in rama ba.
actor naki?
To ni dai ban ce komai ba, ya gama faffasa min jiki ya wuce. Haka na zauna tsawon sati ɗaya ina jinya, dan sai da na kama zazzaɓi, chatin duk inda tiyon ne ya taba jikina wallahi sai da fatan gurin ta ɗauke ta inda dai kamar Eh.
wancan. Da shi wancan karan zogalen.
Eh, da wancan karan zogalen duk jikina ya rudu rudu.
Da tiyo din wanne ya fi zafi a duka?
Gaskiya wannan tiyo din ya fi zafi saboda shi roba ne fa.
Wancan kin ga an riga an yi miki hanya tukuna, wannan kuma sai aka daddala miki.
Wallahi haka nan kawai kuma sai yake cewa to daman baba na zo ne daman in gaya mata an haɗa kayan lefe, daman jiya mun samu matsala da ita, to sai muka yi wata magana bata ji daɗin magana ba, ni ma ban ji daɗin maganan ba. To an haɗa kayan lefe, yanzu ma haka gidanmu a cike yake ana ta kallon kayan lefen za a kawo, saura kwana 3 za su kawo kayan lefen. Abin da ya zo ya gaya min kenan. Sai baban ya ce to ka je ka abin da kuka yi niyya kar ku fasa, in Allah ya da babu abin da za a fasa. Sai ya ce da ya tafi shi kuma ta inda ya ɓata bajet ɗin abin gabaki ɗaya, da ya yi shiru kin ga iyayensa ba su san halin da ake ciki ba. Kawai da ya je sai ya kwashe komai ya faɗa wa iyayensa. Sai iyayensa a take a daren da aka yi min dukan nan sai suka haɗo shi da maman abokinsa Ta zo ta tambaya abin da aka yi ɗin nan gaskiya ne. Shi kuma gaskiya babanmu da babanmu ba sa irin wai munafunci haka ko su ɓoye magana.
Ɓoye magana.
Eh, sai suka ce gaskiya abin da aka yi gaskiya ne, amma duk abin da aka yi niyya kar a fasa, sun hukunta ni. Kuma in Allah ya da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma in Allah ya da gobe ma za a sako ni a gaba sai na je na ba iyayensa haƙuri. A hakan. Saboda suna son a yi al'amarin ne, suna son shi.
Gidoga. Eh.
To shine sai da safe suka koma kamar dai abu ya wuce haka, da safe haka muka tafi da ummanmu da wannan yayar tawa.
Zuwa ba da haƙuri?
Wallahi muka je muka ba su haƙuri saboda to ai daman makota ne fa daga inda muka taso din makwabta ne.
Eh. Eh.
Muka je muka ba su haƙuri kamar komai ya wuce, sai suka ki kawo lefe, magana ma ta shashance. Ni kuma kawai na ci gaba da zuwa makarantar islamiyya ta haka da boko.
Mm.
To a lokacin ma da maganan ta lalace, wallahi baban mu ya ce ba zai ƙara biya min kuɗin makaranta ba a kansa.
Mm. Ya haƙuri. To kuma ke ya haka muna ɗan caccafkewa muna dariya kuma sai da kuka, eh. Kamo ta, kamo ta. To ya haƙuri.
Wallahi ta Asma'u ya daina biya min kuɗin makaranta.
Mm.
Gashi lokacin an kusan saka mana ranar sauka.
Mm. Ya haƙuri. To ke da muke ta wannan, ya haƙuri mana ko sai mun fara tafa tafa ne. Kun turo miki iya. Ya haƙuri.
Wallahi aka zo na kama zuwa makaranta, in na yi ɗinki na samu kuɗi, da ke daman ni ina ɗinki.
Mm. Mm.
In na ɗinki na samu kuɗi zan tafi makaranta. In kuma ban samu kuɗi ba zan yi musu waya.
Mm. Duk sanadin da ya ƙin wancan auren da ya je Allah ya bani.
Eh, eh.
Mm.
Wallahi ya daina biya min kuɗin makaranta kwata-kwata, bai ma san yadda nake biya ba, don saboda shi dai ya sani da umma tana gaya mishi wata magana.
Mm. Mm.
Kamar haka idan na tafi zai ce a ina na samu, ta ce mishi kaza, amma shi bai taɓa tarata ya ce a ina yake samun kuɗi yake zuwa makaranta ba, ya shi dai kawai dai babu ruwansa da ni, ya fita sabgata.
Mm. Mm. Mm.
To shi kenan ana nan ana nan sai aka ce za a sa mana ranar sauka a makaranta. Aka yi so aka to dama an taɓa yi mana screening sau biyu na sauka.
Mm. Na saukar. Mm.
An taɓa yi mana screening sau biyu haka ina faɗuwa.
Mm.
To a na uku sai aka ce ta kaina za a fara.
Mm.
To da aka fara ta kaina wallahi baki ji daɗin da na ji ba da na tsallake screening ɗin nan.
Mm.
To amma sai na saka kuka.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Na saka kuka lokacin na ce ƙawayena suna ta mun murna, suka ce to ya kike kuka, har wani malamin mu yana cewa kukan farin ciki take tun da kin ga sau biyu ba ta tsallakewa.
Baki samu ba. Mm.
Bana kuma ta tsallake dole ne ta yi kuka.
Mm.
So ni kuma na san abin da yake damuna. Ni tunani na ya zan yi in tar babanmu da maganan kuɗin saukan nan.
A gida. Mm.
Tunda a lokacin 5,000 tana da yawa, 5,000 5,000 aka ce in mu kawo.
Mm.
Sai malamin babban malamin makaranta aka mai makarantar da aka tashi sai ya kira ni. To daman da sunan unguwar da muka koma da shi suke kira na.
Mm.
Sai ya kira ni da sunan unguwar haka ma ana ta min dariya, sai na shiga ofis din na same shi. Ya ce lafiya yake kuka na haka ban ba a hayyacin kike ba? Sai nake cewa wallahi babanmu ne ba zai biya min kuɗin sauka ba. Sai ya ce akan wani dalili?
Mm.
Na ce akan dalilin an saka aure na an fasa, baya bani kuɗin makaranta, ni nake biya wa kaina kuɗin mota. Ya ce tun daga can nan? Na ce yi. Sai ya ce ki ce ya zo ya same ni, in kika gaya mai ai zai zo tun da ya san ni.
Mm.
Sai na ce mishi eh zai zo. Sai ya ce to shikenan. Nan ji na gaya umman mu yanda muka yi, sai ta ce kin san baban ku ya fi so duk abin da ya faru walau na makaranta walau na gida kuna samun shi ku da shi kuna sanar da shi. In na gaya mishi ma ba lalle ya ɗauki abin serious ba. Sai na ce eh in yi bayanin da kaina.
Ke ki bayanin da kanki. Mm.
Sai na ce mata to shikenan. Da ya dawo haka zai shiga ɗaki sai na ce baba, sai ya waiwayo irin a fusace ɗin nan ya ce me? Sai na ce to dama malam wane ne ya ce ka je na son ganin ka a makaranta kaza. Sai ya ce kina zuwa makarantar ne? Ya fa san ina zuwa.
Mm.
Sai na ce mai eh ina zuwa. Sai ya ce to me yake faruwa? Sai na ce ka ji ka ji sauka ne ya taho, an saka mana ranar sauka wata 6. Sai na ce to shikenan, nawa aka ce kuɗin sauka? Sai na ce mishi 5,000. Sai ya ce to ba matsala za a baki in dan wannan ne ai ba sai na ce ba. Sai na ce mishi to. To lokacin gaskiya na yi murna na yi farin ciki don ni na fara kai ma kuɗin sauka makaranta.
Alhamdulillah.
Saboda shi yana da ƙoƙarin biya mana kuɗin karatu, kawai dai dama ran shi ne ya ɓaci da wancan abin.
Mm. Da wancan abun. Mm.
Ran shi ne ya ɓaci ya fushi.
Mm. Mm.
Shi ne fa aka zo aka biya kuɗin sauka, aka zo aka jira lokaci aka to kafin lokacin saukan nan ya zo shi to sai aka samu kuma matsala haka sallah ta taho. To lokacin nan samari kuma gaskiya ina da farin jinin samari.
Mm.
To dan a rana wallahi mutane huɗu biyar haka za su zo sallama da ni. To ni duk bana sauraron sa haka, to sai ran shi yake ƙara ɓaci haka ne.
Mm. Mm.
Jiƙa ki zan yi in sha haka kaza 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 ba kya kula kowa.
Mm.
Sai in ce mishi to haka dai in an zo zan fita. To akwai wani shi ma a unguwar tamu yake inda muka koma ɗin.
Mm.
Sabuwar unguwa.
Sabuwar unguwar ta haka, robobi yake siyarwa haka. To a shagonsa muna zuwa haka siyayya ne da yayata a wannan shagon nasa. Har yake ce mana ma yan biyu, saboda mu ba yan biyu ba ne ba, amma dai kawai saboda kamar mu ta zo ɗaya sai yake ce mana yan biyu haka, muna wasa muna dariya har ya karɓi lamba ta. To a ce cewa shi yana so na. To bayan nan yana ta zuwa dai haka hira, yana zuwa yana tafiya, yana zuwa yana tafiya. To yana da mata. To sai nake ce mishi, wani in dai da gaske kake aure na zaka yi ka fito. Sai yake cewa to shikenan in dai bashi lokaci. To haka sallah ta to sai yake cewa an bashi lokaci zuwa nan da bayan sallah zai yi nazari.
To mu ma haka za mu yi nazari tunda lokaci ya cin mana. Ma sauraro, a tara da mu a shiri na gaba.